Abu ne wanda ya shafe ni da ni da ku. Na ga ya kamata ga wannan lokacin, tun da Dr. Bala ya hida abu biyu ya shafi magana. Ya yi maganar ruwan Zobe da ruwan Jibiya. To ina so in jawo hankalin Katsinawa. An fara aikin Zobe, an kawo kayan aiki. An gama na Jibiya yau shekara 4 ko 5. Sauran kwana 3 da ƙaramar sallah, da kaina na shiga mota ta zaga duk inda ake shuka alkama a Jibiya. Da kaina, da gani sai ƙanina. Na zagaya. In ka kasa ƙasar nan kishi 100 da aka ba da ruwa, abin kunya ne Katsinawa. Kishi 100 sau eka 15 kurum ake noma alkama. To don Allah don Annabi, kuma na je na ga ruwa. Na tambayi masu aikin, suna aikin sakaina tukane, na ce masu, "Ku ba ku noma?" Suka ce, "Sana'a mu kenan." Ba san ko wane ne ba. Suka ce mana, "Sana'a mu kenan sakaina." Na ce, "Nan wurin ba ruwa?" Suka ce, "Akwai ruwa, mai wanka da shi, mai komi, amma mu aikin tukane muka iya." Na ce, "To don Allah, abokanku da ba su zuwa su noma saboda me?" Suka ce, "Ragganci." To kun ji ragganci, ga ruwa na an kawo maku, ka zargi Katsinawan kuma. Ga ruwa na an kawo maku, ya hiji an kawo maku ruwa, ga an kawo shi ba ku amfani da shi. Ni ina so in ga muku ne Katsina don ku tashi ku kiki da zuciyarku. Alkama na nan ba ku shuka ta ba. Takaitacce, kwana 2 da suka wuce, abin da ya biyo ta hannuna ta abokaina na tare da ni. A yau da safe, Alhaji Talaka ya ba naira 20. Alhaji Abu a Gaisa ya ba naira 500. Kuma yau da safe, Janar Gado Nasko, shugaban Abuja, ministan Abuja, da shi da mutane ne na Abuja, ya yi mana waya, ya ba da naira 100,000. What we are here is to produce something, to produce papers that we will, as General Buhari mentioned to you, we will give to our elected, very good elected leaders that will represent us at the next conference. And please quote General Buhari and Sarkin Daura, and quote me as well. When the election comes, when the time comes, before we produce these papers to them, let us elect the right personalities to represent Katsina. The election is not going to be on politics, it's only going to be on merit. And I know Katsina, we believe on nothing but merit. So let us elect those that will represent us only on merit, not on any political standings. Let them go and we will brief them of what they will go.